Zulai, yanzu rashin mutuncin naki ya wuce inda nake tunani. Ki shigo da mutum cikin gidana, ɗaki na, ku zauna hakina bashi abinci a baki.
To ina ruwanka? Tsohon saurayina ne ya kawo min ziyara, muke yin ƙara'i ni da shi.
Ƙara'i? Irin waɗannan dama da su kike soyayya a waje?
Kwarai kuwa.
Lafa. Tabbas an caka mu.
Lallai kam an caka maka, ai ta soyayya babu ruwanta da kyau ko muni ko kuɗi. Shi nake so.
Kai, ka tashi ka bar gidan nan yanzu yanzu nan, ba ka ba kulla ma rashin mutunci wallahi.
Ƙarya ake ƙirƙirawa. Zama nan ba za a taɓa raba masoyi da masoya ba. Yanzu ɗaya ni ke kawai a ɗauke ta in aure ta.
Ka ce me?
Ɗaya ni ke kawai a ɗauke ta na aure ta.
Haka ce?
Ƙwarai ma kuwa.
Ke yanzu in na sake ki zaki aure shi?
Kwarai kuwa.
Oh, da gaske kike in sake ki ki aure shi?
Saka mana ka gani.
Shikenan, zan yi shawara.
Ai ba sai ka shawara ba, zo yanzu da ka rubuta min saki mu tafi tare da shi.
Ku bari zan yi shawara, coming soon, ku jira ni. Kana ji na? Billahi lazi ka bar gidan nan kafin da in baka wallahi sai na baka mamaki wallahi.
Ba inda nan ne, a nan ma nan kwana.
A nan zaka kwana?
Ƙwarai ma kuwa.
To ka jira ni, ke ma ki jira ni wallahi.
Baby, zauna.
Coming soon, na rantsi da Allah ku jira ni.
A huce haka.
Ku jira ni, wannan irin masifa.
Lafa.